Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ne Abdullah Muhammad tare da ku a wannan sabon bidiyon. A yau bidiyon ya zo da wasu zafafan application guda uku wanda na san za su burge mu abota wannan channel din. Waɗannan application ɗin suna da sauƙin ɗaukowa, sannan akwai sauƙin koya tare da kuma matuƙar amfani. A nan haka ku biyo mu cikin wannan bidiyon domin jin takaitattun bayani akan waɗannan application ɗin. Na san tabbas za su burge ku. A wasu lokutan mukan ajiye wayoyin hannunmu mu neme su mu rasa. Wani lokacin ma mukan shiga cikin taro ko kuma biki ko wani abun, kaga an ɗauke mana wayar mu ta yadda babu wata wayar da za mu kira wannan wayar domin gano inda take. A don haka application na farko zai nuna maka yadda za ka lalubo wayarka wadda ta ɓata a daidai lokacin da aka ɗauke ta ta hanyar yi mata fito. Na san za a yi mamaki dan na ce ta hanyar yi mata fito. Akwai inkiyoyi da dama da zaka ga aboki yana kiran abokinsa. Alaka kai ma zaka iya amfani da wannan hanyar domin lalubo wayarka. Alaka wannan application din yana da matuƙar amfani, yana da kyau kowa ya ɗauko shi ta yadda kana yi wa wayarka inkiya zaka ji ta fara ringin a daidai lokacin da aka ɗauke ta ko kuma a daidai lokacin da ka neme ta ka rasa. Da haka mu shiga cikin wani application din ku ga yadda ake yin fito, duk da cewa ni ma ban iya fitan ba. Dan uwa, kafin mu shiga cikin bidiyon mu gadan-gadan, idan kana so ka ɗauko wannan application ɗin, zaka samu link ɗin wannan application ɗin a ƙasan description kamar yadda kuka gan shi a nan wajen. Kana dannawa zai kai ka inda zaka ɗauko link ɗin wannan application ɗin, ko kuma ka tafi ƙasan comment na farko, a nan ma zaka ga link ɗin wannan application ɗin domin sauke waɗannan application ɗin masu matuƙar kyau. Bayan ka sauke application ɗinka, da fari zaka danna kamar haka. Idan ka danna, fuska ta farko da zai nuna maka ita ce wannan fuskar mai gwanin sha'awa. Bayan ya nuna maka fuska ta farko, zaka ga inda aka rubuta activate, zaka ga inda aka rubuta flashlight da kuma vibration. Zaka saita masa dukkan wannan abubuwan ta yadda kana yi wa wayarka inkiya ta hanyar yin fito za ta fara dukkan abubuwan da ka saita masa. Zaka ga flashlight, wato hasken fitila, ya fara fitowa, sannan kuma ta fara yin vibration tare da yin ƙara. Idan ka zo ga inda aka rubuta activate, zaka danna activate kamar haka. Kana danna activate kamar haka, zaka ga jan rubutu ko kuma zaka ga launin ja ya kawo a jikin wayarka ko kuma a jikin wannan fuskar application din. Daga baya sai ka zo wajen flashlight, nan ma sai ka buɗe shi. Idan ka buɗe shi kamar haka, shi ma flashlight ya kunnu. Kana yi wa wayarka fito, zaka ga tana yin haske ta yadda inda daddare ne wani ya ɗauka tana aljihunsa ko kuma tana wani wajen, zaka iya dinga gano haskenta. Bayan ka danna flashlight, sannan sai ka tafi wajen vibration, shi ma ka kunna shi. Bayan ka danna flashlight, shi ma ya canja launi, zaka zo wajen vibration, shi ma kamar haka ka danna shi, yana canja launi. To wannan yana tabbatar maka da cewa dukkan abubuwan da ka saita sun hau kan wayarka. Idan a wayarka akwai wata waƙa wadda take burge ka, ita kake so kaga tana tashi yayin da kake neman wayarka, zaka iya danna wannan zaɓin na ƙarshe na ƙasa kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, zai tambaye ka ka yi selecting wannan waƙar da take cikin wayarka. Mu a dan haka muna so mu gwada da cikin waƙoƙin da aka bamu a wannan application ɗin. Alaka za mu zo mu zaɓi duk wadda ta mana, misali kamar mu ɗauki wannan gata zaɓi na huɗu. Ba tare da ɓata lokaci ba sai ka danna back ka fita. Wannan application ɗin ya gama saituwa. Idan muka ja kan screen ɗin wayar mu, zaka ga an rubuta "Finding phone by whistle", wato ka nemo wayarka ta hanyar yi mata fito. Alaka za mu gwada wannan abu mu ga shin yana yi ko kuma yaya abin yake. Misali yanzu mu kaddara mun ajiye wayar mu a wani waje wanda mun rasa inda take, ko kuma tana aljihun wani mutumin wanda ya ɗauka. Kawai kana yi mata, kun ga ina yi mata fito, ba tare da ɓata lokaci ba haske ya fara fitowa, sannan ta fara ringing tare da tashin mai vibration. A dan haka duk wanda ya ɗauki wayarka, yana ɗauka kana yi mata wannan inkiyar, ba tare da ɓata lokaci ba zaka ga wayarka ta bayyana, ko kuma in ka ɓoye ta a wani wajen, kai tsaye zaka ga wayarka ta bayyana. Aka shiga application na gaba, na san zai matuƙar burge ku kamar yadda wannan ya burge ku. Application na biyu kuwa taimako zai bamu na musamman domin yana taimaka mana wajen ɗaukar screenshot ɗin duk abin da muke so ba tare da mun je mun yanke ba, ko kuma mun saka wani abu, ko kuma mun yi amfani da wani application ɗin wajen rage masa wani abubuwan. A don haka wannan application ɗin zai taimaka maka yayin da kake browsing ko kuma kake wani abun, kaga wani hoto ko kuma wata magana, ka ɗauke shi daidai iya abin da kake so ba tare da ka saka shi a wani application ɗin ba ka ɗauke shi. Na san wannan bayanin ba lallai ya gamsar da ku ba, don haka mu shiga cikin wannan application ɗin ku ga yadda ake amfani da shi ta hanya mafi sauƙi. Application na gaba shine mai suna Selection. Misali idan ka sauke wannan application din akan wayarka, zaka danna shi kamar haka kawai ka buɗe shi. Fuskar application ɗin nan na farko da zai kawo maka wannan fuskar ce. Yana kawo maka wannan fuskar, zaka zo nan tsakiya ka danna. Kana dannawa sai ka ce mai "Start now". Kana danna "Start now", zaka iya fita ka ci gaba da harkokinka. Misali sai ka shiga cikin Facebook.
Misali, ka shiga cikin Facebook, kana shiga cikin Facebook sai wani abu ya burge ka, kana so ka yi screenshot ɗinsa. To a ƙa'ida in ka zo screenshot ɗin abu yana ɗaukar dukkan screen ɗin waya. Wannan application ɗin zai taimaka maka ka ɗauki iya abin da kake da buƙata. Misali, sai na zo nan wajen, da na zo nan wajen ina so na ɗauki iya waɗannan siginetocin da aka yi, ba na so na ɗauki sunan waɗannan abubuwan da sunan wannan pejin da waye da waye. Ina zuwa kawai zan jawo screen ɗin wayata, ina jan screen ɗin wayata, zan danna inda aka rubuta selection, wato kan wannan application ɗin. Ina dannawa zai nuna min daidai abin da nake so na ɗauka. Ta iya yiwuwa ba na so na ɗauki har sama, kawai zan ja shi kai tsaye kamar haka, sai in jawo wannan kamar haka, ko kuma in faɗaɗa shi, ko kuma in tafi da shi nan wajen. Ni iya wannan abin da ke son na ɗauka. A da haka ina yin haka, idan na gama ga alamar good a ƙasan hannunka a nan wajen, kana danna alamar good ya ɗauki wannan abin da kake so ba tare da ka gyara shi ba. Kai tsaye zaka tura wa duk wanda kake so ka tura wannan abin da ka ɗauka. Kun ga wannan shine sakamakon abin da na so ɗauka, dukkan ya cire waɗannan abubuwan kai tsaye ba tare da na je na yi goge-goge ba ko kuma na yi yanke-yanke ba. Don haka wannan application ɗin zai sauƙaƙa mana wajen screenshot ɗin abubuwa da dama. Da haka mu shiga cikin application na gaba don ganin yaya za ka sauke Alƙur'ani cikin sauƙi. Duba da ganin watan azumin Ramadana yana gab da tafiya, don haka muka zo muku da application na uku wanda zai taimaka maka wajen sauke Alƙur'ani mai girma ta hanya mai ban sha'awa, mai burgewa, ta hanyar da ba za ka ji gajiyawa ba, kuma ta hanyar da ba za ka manta ba. Domin wannan application ɗin ya zo da wata hanya ta technology ta wadda in dai kana buƙatar ka sauke Alƙur'ani mai girma, za ka sauke shi a cikin wayarka ta hanya mafi sauƙi. Alaka mu shiga cikin wannan application ɗin domin ganin yadda ake amfani da wannan application ɗin mai suna Takhtatim. Application ɗinmu na ƙarshe kuma sadaka ga ma'abota mabiya wannan channel ɗin shine Nakhtim. Idan ka taɓa wannan application ɗin, fuska ta farko da zai kawo maka wannan fuskar ce. Wannan fuska idan ya kawo maka ita, zaka tafi ƙasa, akwai wani yala rubutu inda aka rubuta "Start now". Kana danna "Start now", kai tsaye ka nuna masa cewa ka fara tilawa Alƙur'ani kenan. Fikirar wannan application ɗin, a duk lokacin da ka danna wayarka, yayin da ka gama amfani da wayarka ka sake danna ta, zaka ga ayoyin Alƙur'ani sun bujiro a jikin wayarka. Zaka biya iya biyawarka. Bayan ka biya iya biyawarka, in ka ga dama zaka fita, in ka ga dama zaka ci gaba da biyawa. A duk lokacin da ka sake kashe wayarka ka sake kunnawa, kai tsaye zaka sake ganin wannan ayoyin sun bujiro. Kun ga wannan yana nuna mana cewa duk danna wayan mu zai dinga tuna mana da cewa muna fa biya Alƙur'ani mai girma. A haka mu gwada kashe kiɗin wayan mu kamar haka, mu sake kunnawa don ganin me wannan application din zai fito mana da shi. Kun ga ba tare da ɓata lokaci ba, application ɗin nan ya nuna mun cewa na tsaya a "Ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun". Kai tsaye idan ina so in ci gaba da tilawata ko kuma in ci gaba da karanta Alƙur'ani na, zan dinga dannawa kamar haka, zai dinga tafiya kamar haka. Na tabbata wannan application din zai taimaka wa ma'abuta wannan channel din ta hanyar sauke Alƙur'ani mai girma ɗan ƙanƙanin lokaci. Alaka wannan application din yana da abubuwa da dama wanda na san zai burge ka. Kai da kake son ka amfani da shi, zaka iya dubawa dan ganin cewa kamuwar wannan application din. Mun gode. Wannan shine account ina na Instagram. Ga mai buƙatar tambaya ko kuma ƙarin bayani zai iya bibiya ta a wannan account din domin amsa masa a cikin gaggawa. Mun gode.